نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ko a duba daga can in ƙara batun. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna a nan Tudun Wada, titin Dallatu a birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin wannan littafin na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Wannan shine majalisinmu na 14 a yau 15 ga watan Zulqada, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 6 shekara ta 2022 da 23. Satin da ya gabata mun shiga gabar bada'ul wahayi, wato fara saukar da sako ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun karanta lokacin da ya fara, cewa Annabi sallallahu yana ɗan shekara 40 ne, da kuma daidai da lokacin da ya kasance, da kuma abin da ya fara da shi na daga wahayi, shine a ru'ya as-sadiqa, wato mafalki na gaskiya. Har ma wato muka kai ga gabar da take magana akan hikimar da ta sa Allah maɗaukin sarki yake fara ma annabawa da wato mafalki kafin mala'ika Jibril ya sauka zuwa gare su. Za mu tashi daidai gabar da malam yake cewa wa kana yakhlu bi ghar Hira fa yata'abbadu fihi al-layali zawat adad, fataratan ashran wa taratan akthar ila shahr. Wa kana, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakhlu bi ghar Hira, yakan wato ya je ya keɓanta a wani kogo da ake ce ma Hira. Kogo ne da yake a wato Makka. Fa yata'abbadu fihi al-layali zawat adad, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yakan zauna can waɗansu kwanaki. Fataratan asharan, wani lokaci na yin kwana 10 in ya je. Wataratan aksar, wani lokaci na ƙarawa fiye da 10, ila shahar, har zuwa ma wata ɗaya. Wa kanat ibadatuhu ala dini abihi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya je yakan yi ibada ce akan addinin babansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda yake shine ake wa laƙabi da Abul Anbiya, domin duk galibin annabawan da aka aiko daga Annabi Ibrahim zuwa yanzu, to daga zuriyar sani ake aiko su. Yasa Ubangiji tabaraka ta'ala ga mana a cikin suratul Hajji yake cewa wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ishtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha.
Saka manzo Allah sallallahu alaihi yana yin ibada ne akan milla ta waye? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Domin Allah ya tabbatar da wannan a wata aya da ya ce summa auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Saka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan tafarki ne da addini irin na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. A daidai wannan gabar malamai suna tattaunawa akan cewa tun da haka ya faru, me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa garu Hira? Duk tsawon shekara kowane wata yakan je, ko akwai watan da yake keɓantuwa ya je a ciki? Suka ce yana zuwa ne kaɗai a watan Ramadan. A watan me? A watan Ramadan kaɗai yake zuwa. To a lokacin akwai Ramadan? Eh, akwai Ramadan a lokacin mai sunan wata ko ba azumin Ramadan ba. Kamar yadda muka sani, su Qurayshawa sun gaji waɗansu abubuwa na addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam saboda suna kusa ga Kaba. To sun cinci waɗansu abubuwa da suka zo a addininsa. Kamar tun kai aiko manzo Allah sallallahu alaihi suna yin azumin Ashura. To haka shi ma sun san Ramadan kuma suna jajircewa da ibada a cikin Ramadan. Kakansa Abdulmuttalib, ya suna Abdulmuttalib? Shaiba. To shi ne mutum da ya fi kowa shahara a cikin Ƙuraishawa wurin yin at-ta'abbud bi ghari Hira. Idan watan azumi ya zo, to yakan yi tanadi mai yawa na taimaka ma talakawa da abubuwan more rayuwa, abubuwan abinci, tallafi da sauransu. Idan ya gama raba musu sai ya je ya shiga garu Hira ya ci gaba da yin ibada. Lokaci ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan Ramadan ya zo yakan shiga. Malamai suka ce ya yi wannan ne wata shekara 3 kafin a aiko shi, lokacin ne ya fara zuwa garu Hira. Na'am. Wa kana ibatu ala din Ibrahim abihi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa ya'khudhu lidhalika zadahu. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma zai je, zai ɗauki guzurin da zai amfani da shi wanda zai wadatar da shi sai ya tafi. Fa iza faraga raja ila Khadija fa yatazawwadu limisliha. Idan kuma guzurin da ya ƙare, to sai ya dawo gida wurin Nana Khadija sai ya ƙara karɓar wani guzuri. Hatta ja'ahu al-haq wa huwa fi ghari Hira, har gaskiya ta zo mai, mana aka saukan mai da wahayi yana a garu Hira. Fa bainama huwa qa'imun fi ba'd al-ayyam ala jabalin, wata rana yana wato tsaye akan wannan dutsen, iz zahara lahu shakhsun, kawai sai ya ga wani mutum ya bayyana masa. Wa qala, ya ce da shi, abshir ya Muhammad, shi ya kai Muhammad albishirinka, ana Jibril wa anta rasulullahi ila hadhihi al-umma. Shi ina gaya ma ni ne mala'ika Jibril, kai kuma ɗan aike ne, jikadan Allah ne zuwa ga wannan al'umma. Sun maƙala lahu, daga nan sai ya ce mai ikira, ya ce mai ikira, yi karatu. Ƙala, sai mazala ce ma ana bi ƙari'in, ni ban iya karatu ba. Ma ana bi ƙari, ya ce ban iya karatu. Innahu alayhi salatu wasalam ummiyun lam yata'allam al-qira'ata qablan. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi mutum ne ummi. Ummi shine wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Malai ce bai koyi karatu ba kwata-kwata baya. Fa akhzahu fa ghattahu bin namat, Alladhi kana yanamu alayhi hatta balaga minhu al-juhd thumma arsalahu fa qala ikra. Mala'ika na gaya mai wannan ya ce bai iya karatu ba, kawai sai ya kama wuyan shi, kamar yadda malam ya kawo nan wurin, zanin da yake rufa da shi, sai ya kama shi, sai ya matse shi, shaƙe shi da shi. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wani hali, irin shi suka fito, ya canza, sannan sai ya sake shi. Shine summa arsalu ay summa tallaqahu, sai ya sake shi. Faqala, sai ce mai ikra'a, yi karatu. Qala ma ana biqari'in, ya ce ni ban iya karatu ba. Fa akhazahu fa gattahu thaniyan salisan kenan ko. Thumma arsalahu fa qala ikra, fa qala ma ana biqari'in, fa akhazahu fa gattahu salisan. Nan maimaitawa ya ko, sai kama shi ya ƙara shaƙe shi. Manzala ce ban iya karatu ba, ya sake shi, ya ƙara makure shi karo na uku, ya ce ban iya karatu. Faƙala ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, ikra bismi rabbikal ladhi, bismi rabbikal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Sai malaka ya sauka mai da wannan ayoyin guda uku, guda biyar farkon suratul alaq. Ya ce mai kai karatu da sunan ubangijinka wanda ya halitta, khalaqal insana min alaq, wanda ya halicci mutum daga gudan jini. Ikra wa rabbukal akram, kai karatu da sunan ubangijinka mafi girma, allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da wato ya sanar daga alƙalami. Allama al insana ma lam ya'lam, wanda ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Faraja biha alaihi salatu wassalam yarjifu fu'adahu mimma allama min ar-raw allazi istalzamahu min muqabalati al-malak li awwal marra. Saka faraja biha alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma da wannan ayoyin da aka saukan mai, yarjifu fu'aduhu, zuciyarsa tana raurawa, yana jin tsoro, mimma allama bihi minar rau, saboda abin da ya same shi na fargaba da tsoro, allazi istalzamathu muqabalatul malak li awwal marra. Abin da ya jaza mai wannan tsoron shine fuskantar mala'ika da ya karo na farko, wanda bai taɓa sanin wannan ba. Fadakhala ala Khadija zawjuhu, sai je wajen Nana Khadija radiyallahu anha matarsa. Faƙala zammiluni, sai ce lulluɓe ni. Idan mutum yana jin zazzaɓi me yake cewa? A lulluɓe shi. Sai ce lulluɓe ni. Wani zai ce an ce zaujuhu ko ba ce zaujatuhu ba. Zaujuhu irin wannan ta'abirin shine ta'abirin Qur'ani, shine na hadisi. Mata zauju ake ce mata, amma littafan fiqihu zauja ake ce mata, saboda ana son wanda yake koyo ba mutum tsakanin azzauju da azzaujatu, sai aka kawo ta'ut ta'anis dan kai ya riƙe ce gane cewa nan mata ce nan miji ne, kan ya zo ya ba mata fassarar miji. Ya ce zammiluni lulluɓe ni, zammiluni lulluɓe ni. Litazula anhu hadhi alqash'ariyatu fazammilu hatta dhaba anhu raw, domin wannan abin da yake ji na yanayin zazzaɓi da tashin hankali ya tafi masa, sai ta lulluɓe shi har wannan tsoron ya tafi. Faqala Khadija wa akhbarha al-khabar, sai gamna na Khadija abin da ya faru. Sai ya ce laqad khashitu ala nafsi, haƙiƙa ni na ji tsoro, na ɗauka kwana na sun ƙare, mutuwa zan yi. La'anal malak gattahu hatta kada ya mutu, Walam yakun lahu alaihi salatu wassalam ilmun qabla dhalika bi Jibril wala bi shaklihi. Saboda abin da ya faru, malaka Jibril ya makure shi, ya shaƙe shi har ya ji cewa kamar ransa zai fita. Kuma kafin lokacin baya da wata masaniya ta mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, balantana ma ya san yanayin da mala'ika yake. Faƙalat, yana gama gaya mata wannan sai ta ce kalla wallahi ma yukhzika Allahu abadan. Ta ce ya kai Muhammad ko ya Rasulallah, ta ce wallahi abin da kake tsammani ba zai taɓa faruwa ba. Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa tozartar da kai, walaƙantar da kai ba. Saboda me? Ta ce li'annaka tasilur rahim, domin kai mutum ne mai sadar da zumunta, wa tahmilul kal, mutum ne mai taimakon mutane, wa taksibul ma'aduma wa tuqarru dayf, sannan kuma kana taimaka ma wanda ba su da shi, mabukaci, maraya, mai rauni, kowa taimakon shi kake yi. Sannan kuma kana tarbin baƙi, kana masu sha tara ta arziki, wato inu ala nawa'ibul haqq, sannan babu wata hanya ko ƙofa ta alkhairi face ka sa hannunka a ciki ka yi taimako. Saboda haka fala yusallitallahu alayka ash-shayatin wal awham wala mira wala awham. Tace saboda haka Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa bayar da dama a ce shedanu sun biyo ta kanka ba, ko kuma ka samu wani abu na wahami ka koma wani boka-boka ko wani ɗan bori ko abin da ya kama da wannan. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wala mira anna Allah ikhtaraka li hidayati qaumika. Tace babu shakka, ba makawa, ba kokonto, wannan abin da ya faru alama ce babba cewa Allah maɗaukin sarki ya zaɓe ka matsayin annabi manzo domin ka shiryar da mutanenka. Ta yana nan Khadija ta fahimci wa'annan abubuwa ta hanyar abubuwan da suka zo suka dawo na ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wale ta ta'akkada Khadijatu mimma zannathu aradat an tasabbita mimman lahum ilmun bi halin rusul. Saboda na Khadija tana so ta tabbatar abinda ita ya zo mata garanta, sai ta yi ƙoƙarin tambayar waɗanda suka san halaye da ɗabi'u na annabawan da suka gabata. Mimman ittala'u ala kutubil aqdamina, ga wanda suka san littattafan da suka gabata na sauran annabawa. Fantalaqat bihi hatta atat Waraqa bin Nawfal ibn ammi Khadija radiyallahu anha. Sai ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shirya mu je wurin dan baffana, shine Nawfal bin Waraqa, Waraqah bin Nawfal. Sai ta tafi tare da shi suka je wurin shi. Wa kana imran qad tanassara fil jahiliya, shi kuma Waraka mutum ne da a lokacin jahiliya ya zama Kirista. Tarihi ya nuna cewa Yahudanci ya fara yi, daga baya sai gane cewa ai Kiristanci ne daidai yanzu ba Yahudanci ba, sai koma Kirista. Wa kana yaktubu al-kitab al-ibrani fa yaktubu min al-injil bil ibraniya ma sha Allahu an yaktuba. Saboda haka a wannan lokacin yakan ɗauko Injila, wato littafin Bible, sai rubuta shi da Ibraniya, yaren da ake yin amfani da shi, abinda Allah ya kaddara ya rubuta. Wa kana shaykhan kabiran qad amiya, ya kasance mutum ne mai yawan shekaru, dattijo ne babba, har ma wato makanta ta zo mai baya gani. Faqala lahu Khadija radiyallahu anha, ya ibn ammi, sai na Khadija ta ce ya kai dan baffana, isma'a min ibni akhik, saurari abinda ɗan ɗan uwanka zai gaya ma. Malamai suka ce shi Warqat bin Naufal yana da alaƙa ta nasaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar kakansa Qusay.
To shi sa ta ce mai isma'a min ibni akhik. Faƙala ya ibni akhi madha tara? Sai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai ɗan ɗan uwana, me kake gani? Me ya faru? Me yake tafe da kai? Fa akhbarahu alaihi salatu wassalam khabara ma ra'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mai labarin abin da ya gani. Fa qala lahu Waraqatu, sai Warqa ya ce hadha an-namusul lazi nazzala Allahu ala Musa. Sai ya ce ai wannan shine ɗan saƙo, mala'ikan da Allah ya kuma annabi Musa alaihi salatu wassalam. Li'annahu ya'rifu anna rasulullahi ila anbiya'ihi huwa Jibril alaihi salatu wassalam. Domin shi Waraka ya san jekadan da yake shine ɗan saƙo tsakanin Allah da manzanni shine mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. A nan malamai suka ce to me yasa ya ce annamusul lazi nazzalallahu ala Musa, bai ce ala Isa ba? Shi Kirista ne ko bai Yahudi? Kirista ne. Waye annabinsa? Eh, Annabi Isa. Da Annabi Isa da Annabi Musa, wane ne ya riga wani? Annabi Musa. Kenan wane ne daga gare shi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi Isa. To me yasa bai kawo Annabi Isa ba sai kawo Annabi Musa? Malamai suka ce saboda ya nuna cewa shi mala'ikan ba ga Annabi Isa kaɗai ya zo ba, ko Annabi Musa shine mala'ikan da yake zuwa gurinsa. Kuma na biyu, wannan ya nuna cewa kenan farko Yahudanci ya yi, sannan ya mi ya zama Kirista, shi yasa har ya yarda da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya zo a wata ruwaya cewa hadha namusul lazi nazzala ala Musa wa Isa alaihi salatu wassalam. A wata ruwaya cewa wannan shine mala'ikan da Allah ya saukar ga Annabi Musa da kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. La'annahu ya'rifu anna Rasulullah sallallahu alaihi anbiya'ihi wa Jibril. Thumma qala ya laitani fiha jaz'an shaban jildan. Yace kai kaitona, na so na yi fatan a ce lokacin da Allah zai tayar da kai, kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka zama manzo, na so a ce lokacin ina matashi mai jini a jika. Me zai iz yukhrijuka qaumuka min biladika allati nasha'ata fiha, domin a lokacin mutanenka za su fitar da kai a garin da aka haife ka, garinka na Makka za a kore ka. Limu'adatihim iyyaka wa karahiyatihim laka hina ma talabtuhum bi taghyir itiqadatin wajadu alaiha aba'ahum fastaghrab aba'ahum. Me yasa za su fitar da kai? Yace limu'adatihim iyyaka, saboda ƙiyayyar da za su yi nuna ma, wa karahiyatihim laka, da kuma ƙi da za su nuna ma, hina ma tutalibuhum bi taghyir itiqadatin wajadu alaiha aba'ahum. Me yasa za su nuna ma ƙiyayya da ƙyama? Saboda ka zo masu da waɗansu abubuwa da suka saɓawa abin suka ga iyaye da kakannin sun tashi a kansu. To za su sama karan tsana, za su ƙika, za su yi adawa da kai. Fastagaraba alaihi salatu wassalam ma nusiba liqaumihi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mamaki, ya za a yi a ce mutanen Makka su ne za su fitar da ni daga Makka, su ne za su yi ƙiyayya da ni, su ƙyamace ni. Ma'ama ya alamuhu min hubbihim lahu, saboda me? Ya san yadda garin Makka ake nuna mai so da ƙauna. Me yasa? Littisafihi bi makarimil akhlaq wa sidqil qawl, saboda yadda ya sifantu da kyawawan ɗabi'u da halaye, yadda aka san shi tun yana yaro ba taɓa sanin shi tare da ƙarya ba. Hatta sammuhul amin, har suka sanya mai suna mai al-amin ko kuma aminu, ma'ana amintacce. Yake tunanin a irin wannan yanayin za a ce yau za a waye gari za su fitar da ni, za su ƙi ni, za su yi adawa da ni.
Wa qala, sai ya ce, aw mukhrijihum, ya ce yanzu kai Waraka har kana tunanin akwai ranar da mutanen Makka za su kyamace ni su fita daga garin Makka? Qala lam ya'ti rajulun qattun bi misli ma ji'ta bihi illa udiya. Yace ƙwarai kuwa, ai babu wani annabi, babu wani manzo da Allah ya aiko da kwatankwacin abin da ya aiko ka da shi face an nuna mai ƙiyayya, an sa mai karan tsana. Wa kan nataka bi zalika alquran alkarim, alqur'ani ya faɗi wannan. Qala Allah ta'ala fi surati Ibrahim, wa qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina, qala aw law kunna karihin. Wa kafurai suka ce ma manzannin da aka aiko masu, lanukhrijannakum min ardina, lalle za mu fitar da ku daga wannan garin namu, ko kuma la ta'udunna fi millatina, in ba haka ba kuma to ku daina wannan kiran zuwa ga tauhidi, ku daina faɗa da zuwa ga shirka, ku dawo mu ci gaba da abin da iyaye da kakanni muka samu suna yi na kafurci da shirka. In ba haka ba kuma to ku shirya barin garin nan, ko da arziki ko ba arziki. Wali tamami tasdiqi waraqati bi risalati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam qala, saboda waraka ya nuna cewa lalle saƙon da ya zo manzon Allah wahayi ne, sannan kuma ya nuna cewa shi ya aminta ya yarda da shi, sai ce wa in yudrikuni yawmika ansuraka nasran mu'azzara. Yace idan har Allah maɗaukin sarki ya nuna man ya kai ni ranar da zaka fito kana yin kira zuwa ga mutane, to zan taimake ka taimako mai ƙarfi. Summa lam yalbas waraka an tufiya, to daga nan waraka kuma bai daɗe ba sai Allah ya karɓi abunsa ya bar duniya. Wannan shine a dunkule abin da malam ya kawo a daidai wannan gaba ɗin. Yanzu mun ji abin da dama muka yawaita karantawa na cewa ayoyin da suka fi sauka farko su ne ayoyin guda biyar na wace sura? Suratul Alaq. Suratul Alaq. To a wani wata suka sauka? A wace rana? Kuma a wace shekara? Malamai sun yi saɓanin watan da aka fara saukar da wannan ayoyin guda biyar na suratul Alaq. Wasu sun ce an fara saukar da su ne a watan Rabiu Awwal, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ka ce a'a, watan Rajab ne. Wasu ka ce a'a, watan Ramadan ne. Cewa watan Ramadan ne ita ce magana mafi ƙarfi wadda ke da nassi, domin Allah ya ce mi shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Cewa watan Ramadan shine watan da aka saukar da alqur'ani a cikinsa. Kuma Allah ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, mun saukar da shi a wani dare mai girma da daraja da martaba. Shine wani dare? Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, shine dare mai albarka. Duk malamai sun yi ittifaki cewa lailatul mubaraka da lailatul qadar shine mai daren da aka san da daren lailatul qadar, wanda ana samun sa a wani wata? A watan Ramadan. Kina wani ya tabbatar da cewa an saukar da su ne a wani wata? A watan Ramadan. To a wace rana kuma nawa ga wata? Nan ma malamai sun yi saɓani. Wasu ce an saukar da wannan ayoyin ne 7 ga wata, wasu suka ce 8 ga wata, wasu suka ce 17, suka ce 18, wasu suka ce 21 ga watan Ramadan. Kenan yaushe ne aka saukar da shi? Nawa ga wata?
Me yasa zama 21? Malamai suka ce to idan ka ɗauki wannan maganganun ka auna su da waɗansu nassoshi, to za ka ga cewa 7 ba ta shiga ko 8 ba ta shiga, sannan kuma me 17 ba ta shiga, 18 ba ta shiga, 17 ma ba ta shiga, 21 sai kuma 28. Su ne kwanaki nawa na goman ƙarshen Ramadan. Su za su iya shiga, don manzo Allah ya ce iltamisuhu fi ashril awakhir, ku nemi lailatul qadr a dare a wani da kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Kina yana yiwa ya zama 21 ko nawa ko 28. To amma me ya nuna cewa kun biyu ya zama 28? Wata ruwaya ce iltamisuhu fi mi fi fil awatir, ku nemi lailatul qadr ko 10 na ƙarshe cikin mi wutiri, 21 da 3 da 5 da 7 da 9. Kenan wannan ya nuna mi cewa 20 da nawa ne? 21. To wace rana ce? Ita ce ranar Litinin. Domin ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim cewa me yasa ke yin azumin ranar Litinin? Yace yawmin wulidtu fihi wa yawmin bu'istu ko uhiya ko unzila alayya fihi. Rana ce da aka haife ni kuma rana ce da aka saukan man wahayi a cikinta. To shi yasa malaman ilimin falaki suka yi lissafi suka tabbatar da cewa a wannan shekara ya kama 21 ga wata, ita ce ranar Litinin. Ita ce ranar mi? Ranar Litinin. To kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, ya je gara Hira ko kogon Hira. Wani lokaci aka yi mai wannan wahayin kenan? Ranar Litinin 21 ga watan mi? Ga watan Ramadan. To yanzu gaba ta gaba za mu ji fataratul wahayi. Haka ne kuma daga nan wani lokaci ne wahayi ya ƙara dawowa. Fatara shine at-ta'khir ko al-inqita, yankewa abu shine fatara, ko kuma ta'khir jinkirin abin da ya saba zuwa, to sai a ce mai fatara. Isa ke cewa akwai ahlul fatara ko? Tun daga Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya wuce har shekarun da aka yi kusan 1500, domin ana ce mai zamanul fatara, saboda mai yankewar annabta daga wannan lokacin zuwa wannan lokaci. To nan shine fataratul wahyi, ma'ana ta'khirul wahyi. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo jina na Khadija ce zammiluni zammiluni, to daga nan kuma wahayi bai ƙara zuwa ba har bayan kwana nawa ko sati nawa ko wata nawa ko shekara nawa. To malamai sun yi saɓani. Shine malai ya ce wa fatara alwahyi muddatan lam yattafiq alaiha almu'arrikhuna. Wahayi yayi jinkiri a tsawon wani lokaci wanda ke lam yattafiq alaiha almu'arrikhuna, malaman tarihi ba su yi ittifaki akan tsawon kwanaki ko satuttuka ko watanni ko shekarun da aka yi na yankewar wahayi ba. Wa arjahu aqwalihim, zancen su mafi rinjaye fiha dangane da wannan shine 40 yawman, cewa wahayi ya yanke ne tsayin kwana 40. Me yasa ya yanke? Liyashtar da shauqur rasul alaihi salatu lil wahayi, domin manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yayi kwaɗayi na wahayi bayan wancan tsoron da yake ji ya riga ya kau, to kuma sai ya dawo yanzu wahayin ma yake son ya sauka zuwa gare shi. Wa kana fi hala ishtadda bihi alayhi salatu wasallam hatta sara kullama ata darwatul jabal badalahu an yarmi nafsahu minha hadaran Min qati'ati llahi lahu ba'da an arahu ni'matahu al-kubra. Wa qad kana, sai manzo sai kasance, fa innal hala ishtadda bihi alaihi salatu wassalam, sai yana yawa manzo sallallahu alaihi wasallam tsanani, hatta sara, har ya kasance, kullama atadar jabal, duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wurin wani dutse, badalahu an yarmi nafsahu, sai manzon Allah ya ga kamar ma bari ya buga kan shi ga wannan dutsen, shikenan ma ya mutu ya huta. Saboda mi? Hadaran min qati'atillahi lahu, saboda yana jin tsoro na cewa ai yanzu Allah ya yanke mai, shi kenan ba shi ba rahama ubangiji. Ga ni'ima babba ta fara bayyana masa annabta, kuma yanzu abin ya yanke. An arahu ni'matahu al-kubra, bayan Allah ya nuna mai ni'imar sa babba ta annabta, kuma a ce yanzu ta yanke, ai ƙara ma ya bar duniya ya me ya huta. To wannan gabar malaman tarihi da yawa sun kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya irin waɗannan abubuwan. In ya je wajen dutse sai kamar ya buga kansa ga dutse ya bar duniyar ma ya huta, tunda yanzu Allah bai zaɓe shi ba. To amma waɗansu malamai suna ganin cewa irin wannan abun la yunasibu al-isma, bai dace da irin tsaro da Allah yake ba annabawa ba. A ce har manzo Allah sallallahu alaihi zai yi tunanin ya zama sanadiyar ya kashe kansa ya bar duniya, wannan bai dace da ɗabi'a ta annabawan Allah ba alaihi salatu wassalam. Kisa Ibn Hajar cikin Fathul Bari ya kawo maganganu da yawa kuma ya yi naƙadin wannan magana ɗin. A nan ma malam ya ishara zuwa gare ta. To wannan maganganu na malaman tarihi wasu ruwayoyi ne da ba su inganta ba. Shi sa Ibn Hajar ya ce wannan ruwayar da ake kawa yana cikin balagat da marasil na Imamu Zuhuri. Imamu Zuhuri yana cikin sigaru tabi'in, yana cikin wato tabi'ai masu ƙananan shekaru. Suka mursal nashi baya daga cikin abin da malamai suke karɓa. Malamai ma na hadisi sun ce marasil Zuhuri da'ifa. Wannan ana magana ne akan ilimi na hadisi ko? To saboda ka wannan mursal ne na Zuhuri bai inganta ba. Sheikh Albani rahimahullahu ya ce wannan ruwaya da malaman tarihi ka tana da illoli ta hanyar sanadi guda biyu, ta kuma tana da illa ta hanyar ma'ana guda ɗaya. Illa ta farko shine Ma'amar bin Rashid shine tafarrada biha, shi kaɗai ne a cikin ɗaliban Zuhuri ya ruwaito ta. Akwai irin su Yunus da irin su Uqail, duk sun yi wannan ruwaya ta fatartul wahayi, amma ba su kawo wannan gabar cewa manzon Allah har in ya je wajen dutse yana tunanin ya buga kan shi ga dutse don ya mutu, ba su kawo wannan ba. Haka wannan ya nuna cewa tafarrudin da Ma'amar ya yi abu ne da ifi, malamai ba su karɓi shi, ya zama shaz. Abu na biyu, mursal ne ko mu'addal mu'dal, bai zo ta wata hanya ba. Yadda Ibn Hajar ya faɗa, mursal ne sannan kuma mu'dal. Mursali ne ta hanyar Zuhuri tabi'i ne, tabi'in ma cikin sigaru tabi'in, amma ya faɗa abin da ya faru ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya ce ga wanda ya gaya masa ba. Sannan mu'udal ne, an samu yankewa ta mutum biyu jere, saboda haka wannan ba zai zama karɓaɓɓe wajen wato malaman hadisi ba. Illa ta uku ita ce ta ma'ana, ba ya ce idh la yaliqu bin nabi an yuhawila qatla nafsahu mahama kana addafi'u lahu ala zalik. Wannan bai dace ga matsayin manzo ba a ce wai yana da tunani da shirin ya kashe kansa da kansa saboda wani abu. Hashahu an zalik, wannan bai dace da matsayin annabta ba. Saka cewa irin wannan abun ya faru kuskure ne, ruwaya bata inganta ba, amma dai abu ne tabbatacce wurin malaman tarihi, kuma ruwaya ta inganta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin damuwa na rashin wato zuwa wahayi zuwa gare shi. Tunan malam ya ce kwana 40 ko? Akwai abin da ya kamata mu fitar a cikin wannan. Tunda an mai wahayi na farko nawa ga watan Ramadan? 21. To idan ya kasance yanzu wahayi na biyu da aka yi mai bayan kwana 40 kenan zai kama yaushe? Zai kama 1 ga watan Zulqada, wannan watan, irin wannan watan da muke ciki. Imam Safiyur Rahman Mubarak Alfuri mai littafin Rahiqul Maktum na tarihi ya ce bayan ya tattara ruwayoyi da suka zo akan fataratul wahayi, kuma ya tattara zantuttukan malamai da suka zo, ya ce sai wani abu ya bayyana masa wanda bai ga wani malami ya rubuta shi ba, amma shi sai ya fahimci wannan abun a cikin wannan ruwayoyi da cikin zantuttukan malamai. Abu na farko da ya fahimta shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yujawirul hira shaharan wahidan wa huwa ramadan min kulli sana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zuwa kogon Hira ne sau ɗaya a shekara ko kuma wata ɗaya a shekara, shine watan Ramadan. Sannan kuma ya yi wannan tsawon watanni uku, shekaru uku ne kacal. Kenan daga shekara yana ɗan shekara 37 zuwa nawa? Zuwa lokacin da aka ba shi annabta. Abu na biyu ya ce wannan ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi mai wahayi ne na biyu a lokacin da yake dawowa bayan ya gama zaman shi daga Garul Hira, ya fito zai dawo gida, sai aka yi mai wannan wahayi din na biyu, kamar yadda ruwaya ta nuna a cikin Bukhari da waɗansu ruwayoyi. Ya ce to kenan idan haka ne, wannan yana nuna cewa fatratul wahayi kwana 10 ne kacal. Kwana nawa? Kwana 10. Daga 21 ga watan Ramadan zuwa 1 ga watan Shawwal shine kawai fatratul wahayi. Domin wasu malamai sun ce shekara 3 aka yi, wasu ce shekara 2 da rabi, wasu suka ambaci waɗansu shekaru. Ce to wannan ya nuna cewa kawai kwana 10 ne wahayi ya yanki. Ce to a nan za mu iya fahimtar waɗansu abubuwa. Abu na farko shine hikimar da ta sanya aka shir'anta itikafi. Shine kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zage dantse wurin ibada tun kafin a aiko shi a wannan watan, kuma mafi yawa ma kwanaki 10 na ƙarshe. Kuma bayan aiko shi ma sai ya ci gaba da yin wannan ɗin. Abu na biyu shine an mai wahayi na biyu da suratul Mudaththir a 1 ga watan Shawwal. To sai kan ce ita ma rana ce mai girma, sai kan ce rana ce ta idi wadda al'ummar musulmi suke farin ciki a ko'ina a duniya a daidai wannan rana ɗin. Duk da yake wannan maganar da malam ya kawo ta kwana 40, ita ma akwai hadisin Bukhari da yake nuni zuwa ga haka. Don manzo Allah sallallahu alaihi a wannan hadisin yake cewa wani sahabi yake ba labari cewa manzo Allah ce bayyana ma ana amshi, na zo ina yin tafiya, kawai fasami'tu sautan, sai na ji wani sauti. Jin wannan sautin kawai sai ya sa na tsaya. Fa nazartu an yamini falam ara shay'an, na kalla dama na banga komai ba. Fa nazartu an shimali falam ara shay'an, na kalle hagu na banga komai ba. Fa nazartu ila amami falam ara shay'an, na kalli gabana banga komai ba. Fa nazartu an khalfi falam ara shay'an, na duba bayana kuma ba komai. Yace fa nazartu ila sama, sai na daga kaina sama.
Fara'aitu shay'an ko malakan, sai na ga wato wani abu ya daidaita alal kursi, ya zauna akan kujera baina sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa. Fanuditu, sai kawai aka kira ni. Lokacin sai aka sauka mai da mi ya ayyuhal mudaththir. To a wannan ruwayar farkonta ya ce makastu shaharan, na zauna cikin garo Hira tsawon wata ɗaya sai aka saukan min da wannan. To kenan wannan yana nuna cewa bayan ya dawo 21 ga wata ya ce zammiluni zammiluni, da aka yi kwana 10 kuma sai ƙara kuma kogon Hira ya yi wata ɗaya. To sai aka sauka kuma da ya ayyuhal mudaththir a 1 ga watan Zulqada. A wannan ruwaya kenan kwana 40 ne, ba kwana mai ba, ba kwana 10. Wannan maganganun da suka fi ƙarfi kwana 10 ko kwana 40, amma cewa shekara ɗaya ko shekara 2 ko shekara 3, wannan malamai suka ce baya da wato ƙarfi. Ina muke ne? Wa hiya ikhtiyaruhu li an yakuna wasatan bainahu wa bain khalqihi, shine zaɓarsa da Allah ya yi domin ya kasance shine jeka da ɗan saƙo tsakanin Allah da bayi. Fa yatabadda lahu al-malak qailan, da ya je wurin dutse yana tunanin ya buga kansa akan dutse, sai mala'ika ya bayyana masa yana cewa anta rasulallahi haqqan, yana cewa lalle tabbas kai manzon Allah ne, Allah ya riga ya zaɓe ka kuma ba su zancen canza wannan abu. Fet ma'anna khatirahu, sai zuciyar manzon Allah ta samu natsuwa, hankalin shi ya kwanta. Wa yarjo amma azama alaihi, sai manzon Allah ya koma gida akan abin da ya niyya na zuwa ya bi kansa zuwa ga dutse. Hatta arada Allah an yassara liwujudin nur din fa'ada ilaihi alwahyi, har Allah maɗaukin sarki ya yi nufin wannan wahayin ya dawo, kawai sai wahayin ya dawo. Shine anan sai mala ya ce audatul wahayi, dawowar wahayi, shine wahayi ya dawo. Kafin wahayi ya dawo, a cikin gabar da ta gabata akwai darussan da ya kamata mai la'akari da su. Shine a inda mala ya ce an ce ya karanta bai iya karanta ba ko saboda min annahu alayhi salatu ummiyu lam yata'allam al-qira'a. Manzon Allah mutum ne ummi. Me yin fasara ummi? Wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin da Allah ya aje shi, a ce bai iya karatu bai iya rubutu ba, bai taba zuwa gaban wani malami ya yi karatu ba, daraja ce da ɗaukaka da falala wurinsa. To amma kai idan aka ce ma ummi, idan aka ce ma ummi ana nufin kai tintirin jahili ne. Yabo ne ko suka? Suka ce babba wurinka, ko ba haka ba? To me yasa ya zama yabo ga manzon Allah, kai kuma ya zama aibi da suka wurinka? Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nufin zai aiko shi. To idan aka ce ya je wajen wani malami ya koyi karatu ya koyi rubutu, sai zo da sako na littafi, me za a ce? Inna ma yu'allimuhu bashar. Ce kai dama wannan malamin shine ya koya mai wannan abu, ya zo zai mana siddabaru ya ce Allah ne ya aiko shi. To saboda a kawar da wannan abun sai Allah ya bashi bai san komai. Allah ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu walal iman. A haka dai da muka ga dama sai muka yi ma wahayi wato daga gare mu. A da can baka san yadda ake rubutu balantana ka san yadda ake karatu. A wata aya Allah ya ce wa ma kunta tatlu min kitabihi wala takhutuhu bi yaminika idhan lartabal mubtilun bal huwa ayatun Bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Kai da can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka kasance kana yin karatu ko kana yin rubutu da hannunka ba, baka taɓa yin wannan ba. Shi yasa Allah ya siffanta shi da mi? Annabiyul ummi allazi tajunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Ko a cikin Attaura da Injila an gaya musu cewa manzon da za a aiko ummi ne, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Hikima ta gaba shine wannan ya nuna cewa lalle wannan saƙon da aka zo da shi daga Allah yake. Yanzu misali a duniyar ilimi, wani ilimi ne ya fi ja yanzu ake tunƙaho da shi? Eh? Eh? Kimiyya da fasaha ko? Yanzu sai a je a samo wani mutum daga rugga cikin Sabara, tun da aka haife sa bai ko taɓa zuwa babban ƙauyensu ba, balantana ya zo cibiyar ƙaramar hukumarsu, balantana ya zo jiha, ba a taɓa sa shi makarantar allo ba ko makarantar boko, baban shi bai taɓa karantar da shi, bai taɓa sanin rubutu ba, bai taɓa sanin karatu ba, amma sai a same shi kuma ya fi kowane farfesa iya kimiyya da fasaha. Ya za a gani? Za a ce ɗan mine? Ɗan baiwa ne. To a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Larabawa suna ji da wato ash'ar, waƙoƙi, suna bugun gaba, suna tinƙaho da balaga da fasaha ta magana. Yadda kaga ana taron ƙwallo yanzu, akwai ban ke taro fiye da ƙwallo yanzu? To haka Larabawa suke sa tarurruka a shekara ɗaya, biyu ko uku a suku kaza ko suku kaza majan, za a taru kowane mai hikima wanda ya kai ya kawo ya isa ya zo ya shiryo waƙa shi mai ƙafiya, mutum ya hau drum gaban mutane dubbai ya zo ya zuba magana ko waƙe, bai maimaita wata kalma ɗaya da ya faɗa baya ba, min awa 1 ko minti 30. Saka suna ji da fasaha da balaga. To shi yasa da Allah ta sai ako musu mu'jiza take mi ta karatu ce da rubutu, kuma ga wanda shi ummi ne bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Domin wannan yasa su gane cewa saƙon fa daga Allah ne ba daga gare shi ba ko? To kuma haka shine abin da ya faru. Shi yasa suka yi ta kalubalanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi shi alqur'ani. Suna cewa me? Am yaqulu naftarahu. To ka da Allah ku ƙyale shi, kirkira shi ne yayi, ba wani Allah ne ya saukan mai da shi ba. Sai ga musu cewa me? Eh? Fali'atu bimi. Allah ya yi ma kafirai tahaddi guda huɗu dangane da alkur'ani. Suka ce manzo Allah kirkirar shi, wani ne yake koyar da shi, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Farko sai Allah ya ce musu me? La in ijtama'atul insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ce tunda mutum ɗaya zo da shi Muhammadu ga yana sallallahu alaihi wasallam, to ku ku je ku haɗu mutane da aljannu da professors da kowa, kuma ku zo da kwatankwacin wannan alkur'anin. Suka kasa. Sallah ce da su mitu falatu bi ashari suwarin muftarayatin. Ku zo, Qur'ani da surori 114, to ku ku zo da 10 kacal in ba ku yi dukkanin alkur'ani ba ke ɗaya. Ba su iya ba. Sai Qur'ani ce mi su zo da mi bi suratin mithlihi, su zo da sura ƙwara ɗaya kwatankwacin alkur'ani. Ba su iya ba. Sai Allah ce su zo da mi suratun min mithlihi, ay mahama qallat, su zo da sura komai gaje, ko da inna tsana kalkautsar ce, su zo da irin ta, ba sai su zo da Bakara ko Ala Imran ko Nisa'i ba.
Ko ita su zo da ita. La ce fa in lam yastati'u, fa in lam yaf'alu, fa in lam taf'alu wa lam taf'alu. Idan da baya ba ku iya ba, to har yanzu ba za ku iya ba. Shi sa Alqur'ani za ka ga duk wata mu'jiza ana iya ƙaryarta, amma banda Alqur'ani. Ɗaya daga cikin khulafa, wani mutum ya zo mai, khalifofin musulunci a can baya, wasu na cewa Umar bin Khattab, wasu na cewa Umar bin Abdulaziz ne. Wani ya zo ya shigo wurin shi, warraq ne, mutum ne wanda ya shahara wurin rubutu, kwafin littafi ya kwafe shi. Sai ce aslim, ka musulunta. Sai ce a'a, ba zan musulunta ba. Ce to Allah ya shirye ka. Sai ya tafi. Bayan shekaru da yawa sai ya ƙara dawowa, sai shigo, sai ce ka gane ne? Ce ƙwarai kuwa. Ba kai ne warraq ba wanda ka shigo muka kaza? Ce ƙwarai kuwa ni ne. Sai ce to ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce me yasa ka musulunta? Ya ce abin da yasa, bayan mun rabu da kai, na je na samu attaura, na samu takardu, na je na kwafi attaura, na caccanza waɗansu surori da waɗansu ayoyi, na ƙara wasu, na rage waɗansu, na je na kai kasuwa, kuma aka yi ta saye, na yi kasuwa na samu kuɗi. Kuma na je na samu Injila, Bible, shi ma na yi mai haka, na je na saida na samu kuɗi. Karo na uku sai na ɗauko Alƙur'ani, na canza wata sura, na cire wata, na ƙara wata, na kai kasuwa, aka gan shi, aka ce kai munafikin Allah, wannan ba Ƙur'anin ƙwarai ne ba. Ya ce sai na gane cewa musulunci shine addini na gaskiya. Suka Alƙur'ani ita ce mu'jiza al'uzma wadda aka ba manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi akan audatul wahayi. To yaushe ne wahayi ya dawo?